Akwai wasu alamomi guda huɗu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duka mutunan da ya siffantu da wa'annan alamomi yana bisa hanya wadda ba ta da kyau, sannan kuma tsakanin shi da huta ba su da wani dogon mizani. Wanne ne wannan alamomi? Su ne alamomi ne masu mahimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara, ta kan yiwa ka samu kanka kana aikata ɗaya daga cikinsu. Na farko shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi, ya ce muna duka wanda yake da girman kai, ko da daidai da ƙwayar zarra ne, to ba zai shiga aljanna ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna cewa duka mutunan da yake yanke zumunci, yake ce ma ɗan uwan shi ba ni ba kai, ba zumunci tsakanina da kai, to babu shi tare da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna cewa duka mutunan da yake rage mizani, ma'ana abin awo kenan, mutanen da suke rage abin awo, baya tare da mu. Sannan na ƙarshe shine wanda ya kowane bala'i daga cikinsu. Za Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna cewa mu raba kanmu da hassada, mu kiyaye kanmu da aikata hassada, saboda hassada tana canya ayyuka masu kyau ne kamar yadda futa take cin itace. Idan kana aikata ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa, to ka gyara, saboda wa'annan abubuwan ba za su kai ka aljanna ba idan kana aikata ɗaya daga cikinsu: girman kai, yanke zumunci, sannan da hassada, sannan da tauye mudu. Wa'annan abubuwa duka wanda yake aikata sa baya tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai subscribe wannan YouTube channel mai suna Ziko TV. Assalamu alaikum.